Wasa-wasa, tuhumar da EFCC ke yi wa Malami ta ɗauki wata fuska, yayin da kotun tarayya da ke Abuja a ranar Talatar nan ta bayar da umarnin tsare tsohon Attorney Janar na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami SAN a gidan gyaran hali na Kuje har zuwa lokacin sauraro da yanke hukunci kan buƙatar belinsu. Alƙalin da ke sauraron shari'ar, mai shari'a Emeka Nwite, ya kuma umarci a tsare ɗan Abubakar Malami da ɗaya daga cikin matansa bayan sauraron muhawara daga ɓangaren lauyoyi da ke kare Malami ƙarƙashin jagorancin Joseph Daudu SAN da kuma na hukumar EFCC masu gabatar da ƙara ƙarƙashin jagorancin Barista Ekele Ihenetu mai lambar girma ta SAN. Hukumar EFCC dai ta gurfanar da Malami da sauran waɗanda ake tuhuma a gaban kotu kan jerin laifuka 16 na badakalar kuɗaɗe, ma'ana money laundering. Hukumar ta ce sun haɗa baki wajen ɓoyewa, riƙewa da kuma sauya asalin kuɗaɗen haramtattun ayyuka da suka kai ɗaruruwan biliyoyin naira ta hanyar amfani da kamfanoni da asusun banki, riƙe kuɗi a matsayin jinginar bashi, da sayen kadarori masu tsada a Abuja, Kano da wasu wurare a ƙasar. EFCC ta ƙara da cewa wasu daga cikin laifukan an aikata su ne yayin da Malami ke kan muƙamin Attorney General na tarayya, lamarin da ya saɓa wa dokar hana safarar kuɗaɗe ta shekarar 2011 da aka yi wa gyaran fuska da kuma dokar safarar kuɗaɗe ta 2022. Duk da wannan dai, rahoton da jaridar Punch ta ambato na cewa Malami ya ƙi amincewa da laifin da ake tuhumarsa da shi. DW Hausa, Faruk Ahmad, Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.